Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barka da zuwa wannan tashar ta mai albarka, Mr. Kinex TV. Kar a manta a mana like, a subscribe, sannan kuma tura ga 'yan uwa, a tura 'yan uwa. Kamar yadda na ce, insha Allah a yau bidiyon mu za mu yi bidiyo ne yadda mutum zai amfani da AI wajen ya ƙirƙiri bidiyo ko kuma ya ƙirƙiri hoto. Wanda da mutane da yawa suna so za su yi amma suna ba su iya ba. Wani insha Allah wannan bidiyo zan nuna yadda mutum zai tun daga farko har ƙarshe. Wanda zan yi shi ne, za mu yi amfani da yaren Hausa wajen mu samu prompt da za mu iya ƙirƙirar bidiyo ko kuma mu ƙirƙiri hoto. Wanda da duk wanda yake da tambaya after space, after mun gama YouTube, zai iya ajiyewa a comment section ko kuma ya shiga Telegram group namu. So insha Allah zan ba shi amsa. So da farko ne, ta yaya mutum zai ƙirƙiri hoto a cikin AI ko kuma a cikin AI? Mutane da yawa suna so za su ƙirƙiri hoto a kan AI amma ba su san yadda ake ba. So insha Allah wannan bidiyo zan nuna mana, wanda zan yi amfani ne da yaren Hausa, wanda zan yi amfani da AI kala wajen biyu domin samun yadda mutum zai ƙirƙiri hoto ko kuma bidiyo. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan mutum zai ƙirƙiri hoto ko kuma wani bidiyo, akwai abu da ake cewa prompt. Ma'ana prompt a kalmar Hausa za mu iya fassara shi da umarni. Duk shi AI ana ba shi umarni a ce ya yi abu kaza, shi kuma zai kwatanta wannan abun ya ƙirƙirar maka shi. So mutane da yawa suna cewa ba su san ya za su sa prompt ba. To alal misali, bari mu fara misali yadda mutum kowa zai gane da me ake nufi da prompt. Prompt alal misali kamar mutum umarni za ka ba mutum. Kamar yanzu injiniya ne wanda yake gina gida, ake ba shi gida kamar za a gina maka gida. Kuma gidan da kake so a gina maka zai kasance bene ne nan mai hawa biyu ko kuma mai hawa uku, sannan kuma ya kasance fentin gidan ya kasance fari. Sannan kuma ya kasance a ƙofar gidan akwai bishiyoyi, sannan ya kasance a yi maka gate a cikin gidan. So shi ma haka AI, idan za ka ba shi wani umarni ka ce ya maka wani abu, so yana buƙatar ka ba shi wannan prompt ɗin, ka ba shi wannan umarnin cewa kai ga abin da kake so ya maka. So shi kuma based yanda ya fahimci abun zai kintato ya ƙirƙirar maka wannan abun. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka yi komai, wanda zan yi amfani da yaren Hausa mu mayar da shi Turanci, mu je mu sa wa AI ya ƙirƙirar mata hoto da bidiyo. So bismillah. So za mu zo nan mu ce wai AI, za mu misali da kamar misalin da na bayar na gida, zan ce ka mayar mun, ka mayar mun da wannan rubutun yaren Turanci. Kun gane? Turanci. Turanci. So wannan abu ne na farko da za mu fara sawa AI namu. To amma ba turawa za mu yi ba. So za mu yi sai mu faɗi abin da muke so. So gida fari mai hawa biyu ya kasance a bakin titi, a bakin titi, a bakin titi da bishiyu da bishiyoyi a ƙofar gidan, ƙofar gidan. Sannan akwai karnuka guda biyu masu kyau. Sannan.
Sannan gidan ya kasance akwai mai gadi a ƙofar gidan, a ƙofar gidan. So wannan shi ne abin da muke so shi wannan AI ya mayar mana shi da Turanci. So bacin an yi haka, za mu tura mishi, to sai mu tura wa AI ɗin. To kun ga me? Kun ga me? Gashi nan ya yi mana wannan. Sometime mutum sai ya karanta wani rubutun Turancin ba daidai yake yi ba, ba yana understanding Hausan naka amma ba sosai ba. Ma'ana yana fahimta musu amma ba sosai ba. So bacin yayi haka, gashi ya bamu wannan rubutun, ya ma'ana ya juya mana shi zuwa yaren Turanci. So abin da za mu yi, sai mu ce ya mayar da wannan rubutun zuwa prompt. Prompt, kun gane? So sai mu ce ka mayar da wancan rubutun zuwa prompt. Kun gane? Sai ka tura mishi. So kun ga gashi ya mayar mana da shi Turanci, ko ba haka ba? So kun ga komai da na yi na fara ne da Hausa, kar mutum ya ruɗe ya rasa komai. Gashi nan na yi kamar na yi ne da Hausa. Kun gani? To bacin mun yi haka, sai mu koma ƙasa. So yanzu me ya rage mana? Za mu yi kwafi na wannan abun ne, mu je AI mu mayar da shi hoto har zuwa bidiyo ma. Kun gane? So za mu yi, sai mu ce haka, sai mu kwafi. So kamar yadda na ce, za mu yi amfani da AI kala-kala. So za mu fara amfani da chat, za mu fara amfani da Gemini. So idan mutum ya zo, shi ma abin da za ka yi kawai sai ka tura mishi. Kun gane? Za ka tura mishi ne. Ka gane? Kuna haka. So kun ga shi Gemini gidan da ya bamu. So kun ga mun yi amfani da yaren Hausa mun mayar da shi Turanci, har gashi an zo an yi creating video. Gashi ya yi mana gida fari kuma da motoci a ciki, kuma ga mai gadi ne a ƙofar gidan, sannan kuma gidan ya kasance a bakin titi. So wannan shine yadda ake amfani da AI wajen creating hoto. So bacin wannan AI ɗin mun yi amfani da Gemini, yanzu za mu koma AI na Grok shi kuma. Wani shi ma zai bamu dama da za mu iya creating video a ciki. So za mu fita, za mu koma Grok. Za mu je Grok. So za mu je cikin Grok. To idan mun zo cikin Grok, abin da za mu yi, idan mutum bai ya zo cikin Grok, abin da za ka yi sai ka taɓa nan gurin imagine. Kun gane? So idan mutum ka taɓa nan gurin, abin da za ka yi, idan mutum ka taɓa nan gurin, sai ka zo nan gurin. Kun gane? To abin da za ka yi, kun gani, tap to make image. Ku kula da nan gurin. Tap to make image, ma'ana nan bidiyo za ka yi kenan, wannan da ya kasance a farko. So zan mayar da shi bidiyo ku gani. Nan gurin kuma me aka ce? Tap to make a video, ma'ana idan ka yi rubutu a nan gurin, bidiyo zai maka. Idan ka dawo da shi nan, type to make image, ma'ana nan shi kuma me za ka yi? Gida, hoto za ka ƙirƙira. Kun gane? So amma in ka dawo da shi nan, zai kasance shi kuma bidiyo za ka ƙirƙira. So za mu fara da hoto wanda za mu sa AI prompt ɗinmu muka ɗauko. So za mu tura mishi, sai mu tura mishi haka.
So kun ga shi ma me Grok ya bamu, ya yi mana gida wannan, gashi nan, ga mai gadi nan a ƙofar gidan, kuma ga gida nan, ga gidan nan ya kasance fari. So ga gidan nan ya kasance fari, gashi kuma gidan ya kasance a bakin titi. So shi Grok yana da advantage wanda zai nuna maka hotuna da dama da za ka iya zaɓa. Kun gani? So kun gani, kun gani, duk mun yi amfani da AI, gashi nan, gashi nan. So kun gani, ga mai gadi nan, kuma ga gida, ga motocin nan da muka faɗa, muka ce fara da baƙa, kuma gidan ya kasance fari, kuma da mai gadi a ciki, kuma ya kasance a bakin titi. So wannan shine. So bacin nan yanzu za mu koma, sai mu koma. So yanzu za mu koma imagine. Yanzu kuma me muke so mu za mu creating video ne. So abin da za ka yi, kun gani nan, type to make image. Kun ga image, hoto zai ƙirƙirar maka. Kamar yadda ce kuma muka dawo nan, zai ƙirƙirar maka bidiyo ne. So abin da za mu sai mu sa wannan ɗin nan, sai mu sa prompt da muka ɗauko, sai mu sa prompt da muka ɗauko, sai mu tura mishi. Kun gani? Sai mu tura wa AI ɗin, shi Grok kenan. So shi ma zai tsaya zai mana creating, zai mana imagine na wannan bidiyo, zai kwatanto wannan, ya ƙirƙirar mana wannan bidiyo. So muna jira yanzu AI ɗin ya ƙirƙirar mana bidiyo. So sai mu koma cikin ChatGPT. Za mu koma cikin ChatGPT. So alal misali, kun ga yanzu mun dawo cikin ChatGPT. Wannan na nuna hanyoyi guda biyu da mutum zai iya creating hoto da bidiyo. Sannan kuma idan za mutum, alal misali, wajen da za ka ce ya mayar maka da hoton, ya mayar da rubutun zuwa prompt. To za ka iya cewa zuwa hoton prompt. Kun gane? Hoto na prompt. Kun gane? Ya kasance prompt ɗin da zai baka na hoto ne. Kun gane? Sannan kuma ya kasance idan bidiyo za ka yi, za ka iya ce maka ya mayar da wannan rubutun zuwa bidiyo prompt. Kun gane? So zai maka. So amma mutum ma ya yi haka normal, kusan abin da zai baka haka zai je ka sa ya baka. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Insha Allah duk wanda yake da tambaya zai iya yi a comment section. Insha Allah zan ba shi amsa, kuma idan mutum yana da wani abu, zai iya min magana. Sannan kar a manta a subscribe na channel namu, sannan kuma tura ga ƴan uwa. Sannan kar a manta a shiga Telegram channel namu. Na gode, ni ne naku Mr. X. Insha Allah duk wanda yake da tambaya, kamar yadda nace, zai iya min DM ko kuma yi min a comment section. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Na gode.